رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يومنا شاء ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah 1447, daidai da 28 ga watan biyu, miladiya Annabi Isa 2026. Da izinin Allah yau ma kamar yadda muka saba za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan karatu da muke a cikin littafin Allah Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ya sa mu dinga karantawa daidai, mu fassara daidai, mu fahimta daidai. Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, albarka manzo Allah. Kafin mu ci gaba da karatu a yau, muna da wani muhimmin saƙo ga 'yan uwa akan abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, wanda kamar da kowa ya sani, ƙasar Amurka da Isra'ila sun daɗe suna ta ƙoƙarin ƙuntata wa Jamhuriyar Musulunci akan ba za ta mallaki nukiliya ba. Suna fakewa da wannan suna kashe mata shugabanni duk lokacin da suka ga dama. Sun yi ta'addanci bila adadin. Ita kuma tana ta ƙoƙarin yadda za ta kare kanta wajen tanadin makamai kamar yadda Allah ya umarni. To a yau 28 ga wata da asubahi kawai sai Amurka da Isra'ila suka far musu da yaƙi, wanda an ce a iya yau kaɗai sun tura jiragen yaƙi da makamai masu linzami sun kai guda 500. Amma cikin taimakon Allah sun hari gurare guda 30, sun hari shi jagoran juyin juya halin musulunci Ayatullahi, sun hari gidan shugaban ƙasa da kwamandan sojoji, amma duk kaf Allah bai ba su nasara ba. Sannan sun kakkaɓe mafi yawa daga cikin makaman da aka harba, amma waɗansu sun riga sun faɗa. To kamar yadda aka sani, an ce da ɗan gari akan ci gari. Dama ƙasashen Larabawa munafukai kullum su ne suke ba Amurka dama domin ta cutar da musulmi da musulunci. A ta wannan rabuwar kan da ake samu da ƙasar Saudiya take ɗaukar nauyi, tana kashe maƙudan kuɗaɗe ana gina masallaci don a kafirta musulmi, a raba kansu. Duk in ka bi diddigi za ka samu Isra'ila da Amurka su suke ɗaukar nauyin gine-ginen masallatan, suke ɗaukar nauyin malaman. A ta scholarship da ake ba yara su je Madina su yi karatu, kai za ka yi farin ciki a ce ka je Madina garin manzon Allah. Amma inda matsala take shine in ka je garin manzon Allah kuma Yahudawa ne ko yaransu za su koya ma aƙida ta kafirta mutane da raba kan al'umma musulmi. To alhamdulillah, Iran ta samu nasara da kai mata harin a cikin awa 2 sai ta kai hari sansanin sojojin Amurka da ke Bahrain da Jordan da Kuwait da Qatar da Iraki da Saudi Arabia, ɗazu kuma sun kai a Syria, wanda a tarihin Amurka ba a taɓa mata irin wannan ba. Kuma alhamdulillahi sun yi amfani da makamai na zamani, wanda ce sun yi ruwan bama-bamai akan Isra'ila da wannan sansanoni, sun harba makami ya kai 1,500. A yanzu haka maganar da muke yi ana can ana babbake ƙasar Isra'ila. To Allah ya ƙara babbaka ta. Abin farin cikin da na gani yanzu kafin in zo nan ya faranta mara, an yi wa Isra'ila abin da ba taɓa yi ba. Ministan tsaron ƙasar an aika shi kiyama, yana jahannama. To kaga dole mu gode wa Allah. To wannan muhimmin saƙo ne da ya kamata da Allah dan Annabi ƴan uwa mu tsaya da addu'a. Ba ƙarfin Iran ba ne, ƙarfin Allah ne. Saboda sun ce Allah suka tsayawa kuma addinin Allah suka tsayawa. Su kuma Larabawa sun ce Amerika ce za ta kare su. Yau da a ce suna da hankali, hare-haren da Iran ta kai daular Larabawa in ka gan shi abin zai baka mamaki, sun yi raga-raga da sansanin sojan Amurka. Haka Kuwait, haka Qatar. Saudiya ma da na ga ana babbaka sansanin sojan Amurka, abin sai ya faranta maka rai. To inda a ce masu hankali ne, ba dan rashin imani da munafunci ya taɓa zuciyarsu ba, sai su gane Amurka ba ta da amfani. Da ta da amfani sai ta kare su. Amma duk abin da suke sa na kariya bai yi amfani ba. Hasali ma an ce a ƙasar Qatar akwai wani air defense system da Amurka ta ajiye, kuɗinsa ya kai dala Amurka biliyan 2.5. Amma Iran ta tura makami na dala 10,000 ya ragargaje wajen, ya tashi daga aiki.
To duk wannan abin farin ciki ne. Idan ba manta ba, a shekarun baya can kullum ana cewa 'yan Shi'a kafirai ne, 'yan Shi'a kaza ne. To wallahi duk wannan abin da ka sani, Amurka da Isra'ila su suka ɗauki nauyi. Akwai malaman Saudiya da ake ba su kuɗi musamman suna buga littattafai don ƙin 'yan Shi'a. Mu ba 'yan Shi'a ba ne, mu 'yan ɗariƙa ne, sufaye. Amma mu mun yadda 'yan Shi'a 'yan uwanmu ne musulmai, kuma abokan zamanmu ne. Kuma mu da su haka muke, ɗan juma da ɗan jimmai. Domin mun haɗu da su wajen soyayyar Ahlul Baiti, mun haɗu da su wajen soyayyar manzon Allah, mun haɗu da su alƙur'anin mu ɗaya, Ka'aba ɗaya muke kallo, sallah iri ɗaya muke, komai namu. Bambanci shine mu muna bin mazhabin Ahlus Sunna, su suna bin mazhabin Shi'a. Su a tsarin su Sayyidina Ali shine wasiyin da manzon Allah ya bayar. Mu kuma mun yarda cewa bayan manzon Allah Sayyidina Abubakar shine halifan sa. To saka su riƙe a fahimtar su, mu riƙe tamu. Amma ƴan uwanmu ne. Kai ko ɗan izala in dai na katako ne, ba na ƙarfe ba, muna tare da shi. Na ƙarfe shine wanda shi bai da kai musulmi ba ne. To kaga wannan ya zaka kai ma ka yarda da shi. Amma da ɗan izalan da ya da kai musulmi ne, zai bi ka sallah, shi ma ɗan uwanmu ne kuma abokin tafiyan mu ne. Da haka ƴan uwa, yanzu lokaci ne da ya kamata a haɗa kai, ba lokacin rabuwar kai ba ne. Ƙasar Iran kuma a yanzu a duniya ita ce ƙasa ɗaya tilo ta musulunci da ta rage mana, wanda muke jin abin da take mana jin daɗi. Abin da muka daɗe muna faɗa cewa Saudiya da Amurka da Isra'ila abu ɗaya ne, amma ba mu ce duka ƙasar ba, a'a, shugabannin. To yanzu yau ya tabbata. Yanzu nan Saudiya ta faɗa officially a gwamnatance za ta shiga wa Amurka yaƙin. Kaga wannan lalacewa ta kai lalacewa. To muna roƙon Allah, muna tawassuli da manzon Allah, Allah ya kifar da daular Saudiya. Allah ya kawo musulmi na kirki su riƙe wannan daula, su yi musulunci irin na manzon Allah. Albarkacin manzon Allah. Haka sauran Larabawa ba, Allah ya taimake mu, Allah ya kifar da gwamnatocin munafukai, Allah ya sa mana na musulmi masu kishin musulunci. To wannan shi sa nace ya kamata mutane su ji dan su yi farin ciki, amma mu ta addu'a. Dan wallahi shirin da suka yi ba kaɗan ba ne. Amma innahum yakiduna kaida wa akidu kaida fa mahilul kafirina amhilhum ruwaida. Ko yanzu aka tsaya, Amurka ta gane shayi ruwa ne, Isra'ila ta gane ruwa ba su an kwando ba ne. Ba dan taron dangi ba, ai Isra'ila ai ba su Iran ba ce. A ɗaya da za ta babbake ta. To amma me, duk ƙasashen Laraba wannan munafukai suna tare da ita. Ga kuma babbar yaya Amurka, shugaban munafukan duniya. Saboda haka abin addu'a yake buƙata, kan mu dogara da cewa Iran tana da makami, mu kama hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sannan mu ringa waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'mina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Sannan mu ringa karanta wa inna jundana lahum al-ghalibun, nasru min Allah fatahun qarib. Ko kafa 11 ɗaya muke da wannan niyyar, albarka annabi, Allah zai ba mu nasara. Fatan mu a ƙarshe, Allah ya sa musulunci ya rinjaye kafirci. Allah ya rusa daular Amurka, ta daɗe tana zalunci a bayan ƙasa, Allah ya lalata ta, Allah ya ɗaiɗaita ta. Isra'ila Allah ya shafe ta, albarkar manzon Allah. Allah ya tabbatar da alƙawarin da Allah ya yi cewa ba Yahudi sai ya rasa inda zai shiga. To Allah ya sa mana raye mu ga wannan ranar. Barka sai na Rasulullahi. So za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم؟
Na'am.
أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟
Na'am.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Na'am.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. وانظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an, Ka tuna musu ya manzon Allah, ka ambata musu ran da za mu tashe su gaba ɗaya. Summa naqulu lil ladzina ashraku, sannan sai mu faɗa ga waɗanda suka yi shirka da Allah don kunyatar da su, sai mu ce musu aina sharaka'ukum allazina kuntum tazumun, ina abokanan shirkar taku waɗanda kuke yin shirka da su, ina gumakan naku, ina shugabannin shirkar da suke sa ku yin shirkar, kuntum tazumun, wanda kuke rayawa cewa su ma abokanan tarayya Allah ne, ma'ana su ma alloli ne, suna da wani tasiri ko wani amfani da suke muku, ina suke? Sun malanta kun fitnatahum illa an qalu. To a wannan lokaci ba abin da wato ya rage musu sai su gane cewa babu wani abu da ya rage musu na wani hanzari da za su baya, ma'ana fitinarsu ba abin da ta kasance na wani hanzari da za su bayar illa an ƙalu, sai dai kawai su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, suna rantsuwa cewa lallai Ubangijinmu, lallai mu ba mu kasance mushrikai ba. Kaga nan wato za su yi ƙarya kenan. Kamar yadda a wani gurin Allah ke gaya mana su ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, nan ma za su yi ƙarya cewa mai gargaɗi bai zo mana ba, mai bishara bai zo mana ba. To nan ma abin da za su faɗa kenan, saboda ba wani abu da ya rage musu in ba wannan ba. Qala ta'ala, Allah ya ce wanzur kaifa kazabu ala anfusihim, ya manzon Allah ka duba ka gani yaya ƙaryatawa ta kasance akan kawunansu, ta kore shirka da suka yi daga kansu bayan sun san sun yi shirkar. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, da abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya, suna kirkira na shirka na ababen bauta, ya ɓuya ya rabu da su. Don haka a wannan rana babu mafaka ba matsira, rana ce ta tonon asiri, rana ce ta gaskiya da gaskiya. Don haka a nan abin da ya rage musu shine a masa sakayya abin da suka aikata na shirka. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilayk. An karanta? Bismillah.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa minhum man yastami'u ilayk وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. Wannan aya ta sauka lokacin da Abu Sufyan sarkin Makka da Abu Jahal da Walid bin Mughira da Nadar bin Haris da Utbatu da Shaibatu da Ibn Rabi'atu da Umayyah bin Khalaf da Haris bin Amir suka zauna suna sauraron karatun Alqur'ani daga bakin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faqalu, sai suka ce da Nadar, ga Nadar bin Haris, suka ce ya aba Qutayba ma yaqulu Muhammadin, suka ce ya kai baban Qutayba, mai manzon Allah yake faɗa ne? Qala, sai ce ma adari ma yaqulu, ban san abin da yake faɗa ba, gaira anni arahu ya haraki lisani, kawai dai na ga yana motsa harshen sa. Wa yaqulu, sai yake cewa asatir lawwalina, a ai wannan tatsuniyoyi ne kawai irin na mutanen farko, misal ma kuntu uhaddisukum anil qur'an al-madiya min anil qurun al-madiya, misalin irin abin da nake karanta muku na karnoni da suka wuce. Dan haka wannan shine kawai abin da manzo Allah yake karantawa. Wa kana nazaru kasir al-hadis an al-qurun al-madiya, shi Nadar bin Haris mutum ne mai yawan ba da labaran abubuwa da suka wuce, ma'ana ya san tarihi wa akhbara da labarai. Faqala Abu Sufyan, Abu Sufyan sai ce inni ara ba'd ma yaqulu haka, ni ina ganin daga cikin abubuwan da yake faɗa fa akwai abin da yake gaskiya ne. Faqala Abu Jahl kalla la nuqiru bi shay'in min haza. Abu Jahl ya ce a'a, ni ba abin da zan tabbatar akan wannan. Saboda haka dai suna ta wannan tattaunawar, suna yin maganganu. To sai Allah ya saukar da aya yake cewa minhum, daga cikin su ya Rasulullah, man yastami'u ilaika, akwai wanda yake saurare zuwa gare ka. Akwai bambanci tsakanin yasma'u da yastami'u. Yasma'u ko wucewa kai ka ji magana za a ce yasma'u, amma aka ce yastami'u.
To ka nutsu kana saurare, shine bambanci. Kamar da Allah ke cewa is sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. To in ka da an ce yastami'u, to mutum ya saurara ne, ya nutsu yana sauraron abin daki daki. To Allah ce daga cikin su akwai masu zauna zama su saurara zuwa gare ka ya manzon Allah. Amma waja'alna ala qulubihim akinnatan, mariga man sa wani rufi a cikin zukatansu, an yafi qahuhu wa fi azanihim waqaran, naka ba za su iya fahimta ba, ko da sun saurara sun ji, to wannan rufin da na sa a zuciyarsu ba za su gane komai ba. Wa fi azanihim waqaran, sannan a cikin kunnuwansu akwai kurumta, amma kurumta ba ta rashin ji ba, a'a, sai ta rashin karɓa. Allah ya ce wa in yarau kulla ayatin, inda za su ga kowace irin aya, la yu'minu biha, ba za su yi imani da ita ba, hatta idza ja'uka yujadilunaka, har sai sun zo maka suna jayayya da kai ya rasulullah. Yaqulu allazina kafaru, kafirai za su ringa faɗa suna cewa in haza, ai ma haza alquran, wannan qur'anin ba komai ba ne illa asatirul awwalin, sai dai tatsuniyoyi ne na ƙarya na mutanen farko da ƙarshe-ƙarshe da sauran abubuwa irin waɗannan. Allah ya kiyaye mu. Da dama kamar yadda muka faɗa, shi Allah tabaraka wa ta'ala shine mai shiryawa. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Shi kuma manzon Allah aikinsa shine ya kira mutane. Shi yasa zaka ga a wani gurin Allah yana cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle ya rasulullah kana shiryawa zuwa tafarki madaidaici. To shi manzo Allah shiryawarsa shine ya kira ku zuwa ga Allah, ya muku bayanin saƙon Allah, ya gaya muku Allah ya ce, annabi ya ce. Amma karɓar shiryar shi kuma sai Allah ya so. To nan Allah ya ce bai riga ya kaddara karɓar shiryar ba, don haka ya toshe kunnuwansu, ko sun ji ba sa fahimta, ba sa ganewa. Sannan ko da sun ji ba za su fahimci abin ba, ballantana su karɓa. Don haka idan ka ganka Allah ya shiryar da kai kana karɓar gaskiya, to kada ka ce wata dabara ka ce ko wayanka, a ka gode wa Allah, Allah ne ya so haka. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Sai Allah ya ci gaba da cewa
وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
وهم ينهون عنه وينعون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani akan waɗannan kafirai mushrikai na Makka, ya ce wa hum yanhauna an, wato suna hani mutane su zo gurin manzon Allah su bi abin da yake faɗa, su bi addininsa. Wa yan'auna anhu, sannan su ma suna nisanta daga manzon Allah, daga addininsa. A wata riwaya wa hum yanhauna anha wa yan'auna anha. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa in yuhlikuna illa anfusahum, ai ma'ana ba kowa suke halakawa ba ta hanyar nisanta kansu daga manzon Allah da addininsa, da nisanta mutanensu daga kusantar manzon Allah da karɓar addininsa, to ba kowa suke halakawa ba illa anfusahum, sai kawunansu. Wa ma yash'uruna, amma ba su san haka ba, ba su gane haka ba. Siran alkiyama in Allah ya musu sakamako sun shiga wuta za su gane ashe kansu suka halakar. Allah ya kiyaye. Allah ya ce walau tare izu qifu ala nari, ya Rasulallah, da za ka ga lokacin da aka tsaye da su, aka bijirar da su akan wuta, sun yi abin da suka aikata a nan duniya na shirka, an musu wa'azi sun ƙi yadda, to ga shi an je lahira sakamako zai bayyana. To lokacin za a sa su a wuta, Allah yake gaya manzon Allah ka kalli lokacin kamar ga ka ga su.
Qalu faqalu, za su ringa cewa ya laitana nuraddu, ya bakin cikin mu, ya kai can mu, ina ma a mai da mu zuwa duniya. Idan muka koma duniya, wala nukazzibu bi ayati rabbina, ba za mu karita da ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakuna minal mu'minin, za mu kasance daga cikin mu'minai. Kaga abin da bature ke ta "Is too late to cry ko when the head is cut off." Mutum ne wai aka sare mishi kai, sai kuma ya kama kuka. Me amfanin kukan? Ai ya makara ko? An ke ce a fargar jaji. Me ya fargar jaji ne? An ce wani ne mutum ne ana ce mai jaji, sai aka ba shi layar zana, zai je wani guri, gurin akwai yan fashi, akwai haɗari. To yana cikin tafiya sai ga yan fashin sun taso mishi, sai ya manta inda layar take. Ana fille masa kai, sai ya taɓa ta, sai jikin ya ɓace, amma an riga an yanke kan. To shi ake cewa fargar jaji. Farga kenan mara amfani ko? Da ya dafa ta ya ɓace gaba ɗaya, kaga da ya tsira. Da Allah ya raba mu da fargar jaji. To nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana abin da suke faɗa, suna cewa ina ma a mai da su duniya. In aka mai da su duniya, ba za su ƙaryata da ayoyin Allah irin yadda suka ƙaryata a farko ba, sannan za su kasance cikin muminai. Kaga lokaci ya riga ya ƙure. Allah ya ce bal, bari dai ya Rasulullah, badalahum ma kanu yakuna min qabl, abin da suke ɓoyewa tun farko ya riga ya bayyana a gare su. Sun riga sun wato cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikin, saboda shahada, shaidawa ta gaɓaɓuwansu, suna fatan ina ma a mai da su. To abin da suka riga suka ɓoye ya riga ya wuce. Walau ruddu, Allah Tabaraka wa ta'ala a matsayinsa na alim da gaibi ya riga ya san halin su, ya ce ko da za a mai da su ila duniya, zuwa duniya, la'adu limanuhu anhu, da sun koma sun ci gaba da abin nan da aka hana su na shirka. Wa innahum lakazibun, Allah ce hakika wa innan maƙaryata ne. Duk abin da kaji kafiri ko mushriki ya faɗa ƙarya ne. Wa qalu, suka ce su waɗannan masu ƙin a manzan Allah, masu ƙaryata tashin alƙiyama, masu inkarin cewa ba abin da zai faru in an je lahira. Wa qalu, suna cewa in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'usina. Ai wannan rayuwar duniya ita kaɗai ce, ba wani abu da za a yi tashin alƙiyama. Kaga irin su ne ma wa ma yuhlikuna illa dahar, wanda kuma a yanzu magana da muke gaya muku, wannan jahiliyar da ta zo tun zamanin manzon Allah, yanzu kafiran duniya sun sake dawowa da ita. Wanda a yanzu idan mutum ya kuskure yana kai 'ya'yan shi ƙasashen waje karatu, musamman ƙasashen arna irin su Amurka ɗin nan, to wata ran sai kaga yaro ya dawo ya ce ba Allah ma gaba ɗaya. Wanda a cikin garin nan akwai wani babban malami ɗan wancan ɓangaren wanda ya rasu, wanda ɗan shi shi ma da ya je karatu ya dawo kawai sai ce ba Allah, kuma a haka ya mutu. Allah ya kiyaye. To suna nan ana kiransu menene, mulhidai dai, wanda suna nan suna yaɗa wannan ɓannar. A nan garin ma akwai wani Mubarak Bala, ɗan wani babban lecturer ne, shi ma yana cikin masu da'awa ma, suna kiran mutane akan wato ba Allah. Kuma yana nan ya samu magoya baya da yawa. Kwanakin baya har Amurka da aka kama shi aka tsare shi a nan gidan yari na nan Kano, Amurka sai ya taimaka magana akan a sake shi. Saboda me? Yana musu yadda suke so. Dama su ƙasashen irin su Amurka dama ƙasashe ne da su ba addini a gaban su ba, kawai suna goyon bayan Kiristoci ne saboda ƙin musulmi, amma su ba Kiristoci ba ne, saboda su ba su da addini kwata-kwata, kawai maguzawa ne. To wannan harka da mushrikai suke cewa in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'usin, to tana nan ta dawo, ana ci gaba da yaɗa ta da niyyar cewa mutane wai su waye su daina addini. Addini ba komai ba ne illa wahalar da mutane da bautar da mutane. To kaga abin da ake yi a baya shine zai ke dawa. Allah ya kiyaye. Na haka wajibi ne mu sa ƴaƴanmu su karatun addini, mu kula da su wajen haɗa su da malamai na Allah, saboda kada ɗanka ya tashi ya zama mulhidi, ya zama kafiri, ƙarshe kana lahira idan ka je ku yi baran-baran da shi. Allah ya kiyaye. Allah ya ce mai.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟
Na'am.
قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na'am.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Na'am. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa law tare izu qifu ala rabbihim, da za ka ga lokacin da za a tsaye da su a bijirar da su ga ubangijinsu, ya manzan Allah, da ka ga al'amari mai girma lokacin da aka tashe su aka tsaye da su a gaban Allah, wanda shi ya halicce su ya halicci kowa da kowa. Allah zai musu tambaya, an ce ta harshen mala'iku, sai ce alaisa haza bil haqq, shin wannan abin kuma yanzu ba gaskiya ba ne? Saboda mai aida sun ƙaryata tashin alkiyama, sun ce babu shi, yanzu gashi an tashe su, kaga sun game ra'ayi da aini ko? Sannan da sun ce ba wuta, sun ce ai za kunna izaman ayin lama usuna khalqan jadida, waya za ce alwusula kenan. Alkiyama alkubra ita ce da manzo Allah yake bayanin kullun a cikin alqur'ani, yawmal qiyamati yawma ba ma saka alqari'at, wannan babba kenan. To duk wannan karyatawar da suka yi, Allah ce qad khasira allazina kazzabu bi liqa'illah, wanda suka karyata da haduwar su da Allah ran alkiyama, to sun taɓi, sun yi asara. Allah ka sa ba mu a ciki. Hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baghtatan, har sai lokacin da sa'ar kiyama ta zo musu fuja'atan, cikin gaggawa, ba zato ma ba tsammani, qalu sai su ce ya hasaratana ala ma faradna fiha, ya kai can mu, ya taɓewan mu a bisa abin da muka bari na aikin alkhairi, muka taƙaita, muka ƙaryata a cikin duniya. Wato suna yin baƙin ciki, suna da na sani, suna kirawa kansu wato nadama. Allah ya ce wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, amma suna ɗauke da nauye-nauyen zunubansu a kan bayansu, kowa da irin abin da ya aikata. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cewa wa kullu insanin alzamnahu ba'irahu fi unuqi, kowane mutum zai yana ɗauke da abin da ya aikata a rataye a wuyansa. To duk sun ga wannan, gashi nan nauye-nauyensu akan bayansu. Ala, Allah ce ku saurara, sa'a ma yaziruna, tir da abin da suka ɗauko na nauye-nauyensu ya yi muni. Allah ya kiyaye mu. Wa mal hayatud duniya, Allah ya dawo kuma yake jan hankalin mu muminai, yake mana wa'azi. Wancan da aka ce baktatan ɗin nan, da kafiri da mumini ya sani sa'a tana zo mishi ne ba zato ba tsammani. Wani yana sallah sai ya faɗi ya mutu, wani yana bal sai ya faɗi ya mutu, kowa da irin sababinsa. Kuma da yawa sai dai kawai kawai gari ka ka a lahira mala'ika ya zo kanka, amma ba sanarwa, ba ƙararrawa, ba alama. Wanda ya rashin lafiya ya daɗe a rashin lafiya, to irin wannan Allah yakan ba su dama ne su tuba ya ta kankare musu zunubai. Amma wani kawai fuji'a sai dai kawai ji shi a lahira, wani haɗarin mota. To baktatan haka take zuwa. To ko rashin lafiyar kai ma, ai kullum sa dai kake zaka samu sauƙi, in ajalin ya zo kawai sai dai ka ji ka a lahira. To idan mutum ya je lahira, to a nan ne kuma abin da ya aikata sai ya gani. Allah ka ji kanmu, Allah ka mana rahama. Sai Allah yake mana wa'azi ya ce wa mal hayatud dunya, ku sani fa rayuwar duniyan nan fa ba komai bace illa la'abun la'ibun wa lahaw, sai dai wasa da wargi. In aka ce la'ibun, wato wasa irin wanda yara suke yi, wanda za ga wani lokacin manya ma suna yi. Shi sa za ga filin bal ana ce mashi mala'ab ko wajen wasa. Lahawun kuma wargi da wasanni da mutane suke wasa da rayuwa. Mutum ya je yana sharholiya, yana holewa, wani ya je caca, irin wannan dai wasannin na shagala. To Allah ya ce duniya bata wuce haka ba, la'ibin wa lahawun ne, amma ga waɗanda suka shagala. Amma a wajen muminai duniya gurin aiki ne. A duniya mazar'atul akhirati. Wato ita duniya gurin shuka ne, inda zaka shuka ka yi yabanya, in ka je lahira kuma anan zaka yi girbi. Wa wajidu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada. Duk abin da ka shuka zaka gan shi an halarto maka da shi a ranar kiyama. Allah ba zai rage maka komai ba. To Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahaw. Duniya wargi ce da wasa. Amma ga muminai su kuma suna tsayawa suna yin abin da ya dace dan lahira. Wala darul akhirati, haƙiƙa gidan lahira shine aljanna, khairun lil ladzina yattaqun, shine mafi alkhairi ga waɗanda suke jin, wato suke kiyaye kansu daga shirka, suke jin tsoron Allah. Allah ce afala ta'qilun, wai shin ba za ku hankalta bane ku gane cewa duniyar nan ba komai bace? Ko ba komai kila babanka ya rasu, kila babanka ta rasu. Ɗazu ɗazun nan malam Suyuɗi yake gaya mana mahaifiyarsa ta rasu, ya kamata mata addu'a Allah ya ji kanta. Yan bindiga sun shiga garin su, sun yi harbe harbe, sun harbe ta. Allah ya mata rahama albarkacin manzo Allah. Wannan kuma masifa Allah ya yi mana. To kowa yana da wanda nashi ya rasu, wani uwa ta rasu, wani uba ya rasu, wani ɗa ya rasu, wani kaka ya rasu. Dole a cikin ƴan uwanka ko danginka akwai wanda ya rasu. To kai ma ka sani ka ke mana kai ma za ka rasu. Mutum da ka rasu za ka rasu, to me ya kamata ka yi? Sai kai tanadi na ranar komawa ka ga Allah dan ka samu kyakkyawan ƙarshe. Kada ka kuskura ka ɓata lokacinka wajen burge mutane. Wallahi duk abin da za ka yi na burge mutane ba za ka gane ka yi kuskure ba sai ran da Allah ya ɗauki ranka. Ɗan adam ba a burge shi. Kowaye ka sani kawai ka yi abu don neman yardar Allah. An ce akwai wani mutum ya hau motar shi ya je asibitin Aminu Kano da ran shi da lafiyar shi, amma yana da wani ciwo, ya je an mishi gwaje-gwaje an ba shi magani. Yana asibitin ya kira matar shi ya ce ta zo su tafi gida. Tana zuwa ta duba bayan ta kira shi bai ɗaga ba. Tana zuwa ta hango mota, tana shiga an ɗauki ran shi akan kujerar mota. An gama. Da za a tafi da shi gida a cikin mota ta ce a fid da shi a samu a kori kura kai ya ɓata mata mota. Kaga ba maki ya gama ƙare rayuwar shi wajen neman ya burge ta, ya faranta mata ita da 'ya'yanta. To yau ya mutu ta ce motar ta ka a sa shi ya ɓata mata. To kai ma haka ne, ni ma haka ne, kowa haka ne. Allah ka ɓata lokacin ka wajen burge mutane. Kawai ka nufi Allah. Dan adam ba abin da zai ma ba tsiyar da zai tsina nama. Ka nemi yardar Allah. In za ka yi mutum wani abu ka yi mishi dan Allah. In ya ce ya gode fa ni'ima, in bai gode ba kai dai ka nemi Allah ya gode. Allah ka ba mu ikon yin dan Allah. Shi yasa Allah ya ce afala ta'qilun, ko kuma afala ya'qilun a wata ruwaya, wai shin mutane ba sa hankalta ne? Ai ya kamata a ce kowa yana hankalta yana gane da duniya take. Na'am.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون.
Na'am.
فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Na'am.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتيهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله.
Na'am.
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
قد نعلم إنه لا يحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. ولقد كذب الرسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتيهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. الله يتي قد نعلم، حقيقة من سني يا رسول الله، إنه لا يحزنك الذي يقولون، حقيقة أبن da suke faɗa a kanka na ƙaryatawa da abin da ka zo da shi yana ɓata maka rai. Akwai baƙin ciki a ce kai ka san ka faɗi gaskiya a zuwa ƙaryata ka, ballantana kuma wanda ya zo da gaskiya daga gurin alhaƙu Allah tabaraka wa ta'ala. To kai ma ka ji haushi da takaici an ƙaryata ka akan ka faɗi gaskiya, ballantana manzon Allah Abu Jahal akan ruwayar da Tirmidhi da Hakim daga Aliyu aka ce Abi Jahal ne yake gaya wa manzon Allah yake cewa mu fa ba ƙaryata maka ka muke ba, mun san kai mai gaskiya ne, amma mu abin da ka zo da shi ne ba mu yarda da shi ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Inda ce za ka daina To sai ka zo mu ci gaba tafiya tare. Ka san sun yi mitin iri-iri a gurin manzon Allah. Akwai lokacin da suka samu manzon Allah suka ce, ya Rasulullah, amma ba haka suka ce ba, suka kira sunan shi. Suka ce, mun fahimci ka dage akan wannan addini naka, in kuɗi kake so ka zo mu yi ma karo karo, kowa ya kawo kuɗinsa, mu tara ma kuɗin da ka fi kowa kuɗi mu baka, kai ma ka zama miloniya kicima, amma ka daina wannan aiki. Idan kuma wani ɗaukaka kake so, ka zo mu haɗu ka zama shugabanmu, amma ka daina wannan. Duk wani zaɓi suka ba manzon Allah. Annabi sallama ya ce a'a, shi wannan saƙon Allah ne, kuma duk abin da za a yi sai ya isa da wannan saƙon Allah. Da suka rasa dama suka koma wajen amminsa Abi Talib, suka ce ka gaya wa ɗanka, ka ja mashi kunne ya daina. Idan wani abu yake nema mu bashi, shi ma yayi yayi yayi. Abi Jahal ya ce a'a. Abi Talib manzo Allah ya gaya mashi a'a, ai ba zai yiwu ba, saƙon Allah ne. Har annabi ke cewa da a ce za a ɗora man rana a dama na saboda zafi in ƙone in narke, a ɗora min wata a haguna saboda sanyi in daskare, ya ce wallahi ba zan daina wannan aikin da nake yi ba, saboda mai ai saƙon Allah ne. To da yawa sun san gaskiyarsa, amma su ba su yadda su bar addinin su su kama na Allah ba. Sannan abu na biyu, da yawa hasada ce. Suna ganin idan suka bi shi to sun kaskanta, ya zama shine maɗaukaki. Shi yasa kullum ba abin da yake cutar ɗan adam irin hasada. Hasada mugun ciwo ce, kuma duk mai hasada yana faɗa da Allah ne, domin kamar kana ja da abin da Allah ya yi ne. To da yawan su hasada ce ta jawo musu. To Annabi salama yana damuwa, ran shi yana ɓaci akan irin abubuwan da suke yi. Shine sai qad na'lamu innahu la yuhzinuka allazi yaqulu. Haƙiƙa mun san abin da suke faɗa nan yana ɓata maka ya manzon Allah. Fa innahum la yukazzibuna ko la yukazzibunaka. Lalle ka sani su ɗin nan fa ba wai ƙaryata ka suke kai a ce kai kana yin ƙarya ba. A'a, su dai sun san kai mai gaskiya ne, amma abin da ka zo da shi ne ba za su karɓa ba. Walakin zalimina, sai dai su azzalimai, ya jahaduna, suna yin musu ne, suna ƙaryatawa ne bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, shine alqur'ani. To ya manzon Allah, ka daina damuwa. A wata ayar Allah ya ce mishi la'allaka baki wannan saka Allah ya kuna mu'mini inna sha'anu nazzil alaihim minas sama'i ayatan. Me yasa kake wahal da kanka akan dole sai sun zama mu'mini? Annabi damuwa yake. Ka san kamar malami ne da almajiri. Shi malami idan yana koya wa yaro karatu baya ganewa, haushi yake ji. Sai ka ji kamar ina ma a ce akwai bluetooth kawai ka ce ya buɗe ƙwaƙwalwa ka zuba mashi ka huta. To haka maza Allah yake damuwa, ina ma ya buɗe zuciyar kawai ya zuba masa kowa ya imani. To amma ba haka Allah ya tsara ba, sai Allah yake haƙurƙuta da manzon Allah. Yake cewa wala qad kuzzibat rusulun min qablika, ka sani haƙiƙa an ƙaryata manzanni da suka zo kafin kai. Fasabaru, suka yi haƙuri, naka kai ma ka yi haƙuri. Wa uzu, an cutar da su, hatta atahum nasarna, har taimakon mu ya zo musu, Allah ya halakar da su. Allah ce wala mubaddila li kalimatillah, hakika ba mai canzawa ga kalmomin Allah, ma'ana alƙawarin Allah da yayi ba mai canzawa. Wala qad ja'aka min naba'il mursalin, hakika ya Rasulullah labarin manzanni ya zo maka dan ka ƙara samun nutsuwa a zuciyarka, ka daina damuwa, kwaɗayin da kake a kansu ka sani duk yanda za ka yi sai Allah ya so zai shirya da su. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Aikin ka shine ka isar da sako kawai, kuma annabi ya isar da sako. Sai Allah ya ce mai
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. إنما يستجيب الذين يسمعون والموت يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya wa manzon Allah magana mai daɗi, yana ƙara rarrashin manzon Allah, yana ƙara nusar da shi akan kada ya damu. Ya ce wa in kana kabura alaika iraduhum, ko da dai ya kasance bijirewarsu daga musulunci ya girmama a gare ka, saboda kwaɗayin da kake a gare su na su musulunta, ka damu, ka damu. Fa in istata an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fatatiyahum bi aya. Wato da a ce zaka sami iko a yanda kake kwaɗayin su musulunta, kuma suna ce maka ka zo da wata aya, in sun gani za su musulunta, ka zo mana da aya, haka suke faɗa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to inda za ka ga dama ko kuma kana so ya manzon Allah, da a ce burinka zai cika, to za ka iya ka je ka zo musu da wani amfani ta ƙarƙashin ƙasa. Misali kawai annabi sai ya buɗe ƙasa, kawai sai amfani ya ringa fitowa, ko kayan abinci ko wasu abubuwa na amfani. Ma'ana dan su ga wata aya, saboda kwaɗayin manzon Allah da musuluncin su, to da annabi zai samu dama da ya musu ta karama ko mu'jiza, kawai ya ringa buɗe ƙasa yana ɗebo amfani a cikin ƙasa. Aw sullaman fis sama'i fatatihum bi aya, ko kuma kawai annabi a zuro mishi wani tsani ya hau sama. In ya hau sama suka daina ganin shi, sai ya sauko da wasu ayoyi, ma'ana waɗansu abubuwa wanda yake na ban mamaki kamar da suke nema. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce walau sha Allah, to kada ka damu ya manzan Allah, kuma ba magana ka je kawo musu da wani abu ba ne, ko ka kawo musu aya ko ba kawo musu ba, walau sha Allah, da Allah ya so shiryar da su, la jama'ahum alal huda, da ya tattara su akan shiriya. Allah ka shiryar da mu. To sai Allah bai so haka ba. Dan haka Allah ce fala takunanna minal jahilina, kada ka kasance daga cikin wanda ba sa fahimtar hakan. Kuma dama manzon Allah baya cikin wanda ba sa fahimtar hakan, amma Allah yana gaya mana ne mu al'ummarsa don mu gane cewa shiriya ta Allah ce, kuma shi manzon Allah ya san hakan. Amma duka Allah yana mana wa'azi ne, yana tunasar da mu, kuma yana gaya mana cewa lallai shiriya ta Allah ce. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce inna ma yastajibu allazina yasma'un. Hakika ya manzon Allah ka sani kaɗai dai waɗanda suke ji, ji na fahimta da lura da ganewa, su ne kaɗai suke amsa kiranka zuwa wato ainihin imani. Kaga kenan muminai su ne waɗanda suke ji. Wal mauta, su kuma matattu, su waye matattu? Shine kafirai da munafukai da duk wanda ba su yarda da Allah ba. Allah ce ya ba'asuhumullah, Allah zai tashe su a ranar lahira, summa ilaihi yurja'un, sannan za su koma ne zuwa gare shi. A nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kamanta kafirai da matattu, domin duk wanda bai yi imani ba ai matacce ne. Shi yasa Allah ya ce fa hal yastawi al'ama wal basir wala zulumatu wala nur wala zillu wala harur. Ai da matacce da rayayye ba su haɗuwa, da mai ji da mara ji ba su haɗuwa, da inuwa da zafi ba su haɗuwa. Saboda haka Allah ya shirye da mu albarkar manzon Allah. Allah ya tsare mu daga wannan miyagun halaye irin na kafirai. Na'am.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه.
Na'am.
قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am. Na'am.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Na'am.
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Na'am.
ثم إلى ربهم يحشرون.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم Ma faratna fil kitabi min shay summa ila rabbihim yuhsharun. Wa qalu, suna cewa su dai kafaran Makka da ma duk kafaran duniya, a lokacin da manzo Allah ake saukan mashi da wahayi, shine suke cewa laula nuzila alaihi ayatun min rabbi, wai shin me ya hana a saukan mashi aya daga ubangijinsa, kamar a saukan mashi taguwa irin yadda aka fito da wato naqatullahi. Annabi Nuhu ya ce hazihi naqatul, Annabi Salihu kai ya ce hazihi naqatullahi lakum aya. Da suka nemi ya kawo masa aya, ya ce to in na kawo ayar za ku imani? Suka ce eh. Allah ya ce to ga je ya jira a wani dutse za ta fito akan idansu. Dutse ya tsage kawai sai ga taguwa ƙatuwa ta fito. Kaga sun san ba haihuwar ta aka yi ba, ƙiri-ƙiri ta fito. Da ta fito kuma da ciki kuma ta haihu. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hazihi naqatullahi, ga taguwar Allah nan, lakum aya, aya ce a gare ku, amma fazaruha ta kullu fi ardillah, ku batta ta ci daga arzikin Allah, abuwa na ƙasa, wala tamassuha bi su'in, kada ku cutar da ita da komai. In kuka yi haka fa tafuzakum azabun alim, azaba mai raɗaɗi za ta same ku. Amma me suka yi? Allah ya gaya mana fakazzabuhu fa aqaruha ko? An ce akwai wani kudaru a cikin su, an ce wata yarinya yake so, ta ce to in dai kana so na da gaske, to yana son ka kashe wannan taguwa. To shine suka yi mitin suka haɗu, to shine shi wannan ya je ya kashe ta. To amma saboda aikin da ya yi sun ittifaqi sun yadda da wannan aikin, sai Allah ce fakazzabuhu fa aqaruha, sai ce suka karyata Annabi Salihu, suka kashe wannan taguwa, suka soke ta. Ma'ana dukkan su suka yi wannan aiki. Domin idan muka haɗu akan wani abu, kowa ya yarda a yi, to mutum ɗaya ya yi da yawun mu, to duka ta mun shiga cikin aiki. In na alkhairi ne mun shiga, haka in aka san haka ne, Allah ya kiyaye. To suna son wai shi ma manzon Allah ya zo da irin wannan taguwar, ko kuma ya zo da sanda irin ta Annabi Musa, ko ya zo da wato abinci irin na Annabi Isa. Dai ce Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Suna cewa me yasa ba za a saukan mishi aya daga ubangijinsa ba ne? Sai Allah ya ce inna Allah qadirun ala an yunzila aya, lalle haƙiƙa Allah mai iko ne a bisa ya saukar da aya da wadda kuka nema da ma wadda ba ku nema ba. Don banda kafirci irin na kafiri, ai ba aya ta abin mamaki irin Alƙur'ani da manzon Allah ya zo da shi. Ka dai dinga karanta wannan ayoyi, kuma kun san ba shi da malami, kun san bai taɓa zuwa wani gari cirani ba. Yanzu yana karanta irin wayannan ayoyi, yana ba da labarin abin da ya faru shekara 1000, yana ba da labarin abin da zai zo nan gaba, yana tona asiranku. Amma a ce duk kuna jiran wata aya kuma, to kai ma ka san ko da aya ta zo ba za su musulunta ba. Walakin na aksarahum la ya'lamun, Allah ce sai dai mafi yawancin su ba su sani ba, kuma ba za su yi sani ba, ko da an saukar da ita kuma ba za su yadda ba. Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, ai wato babu wata dabba da take tafiya a bayan ƙasa. Idan aka ce dabba ana nufin duk abin da kullama ya duba alal ardi, duk abin da yake taka ƙasa dabba ne. A wannan duka mutane mun shigo, dabbobi mun shigo, duk wani abu da yake taka ƙasa ya shigo. Allah ya ce wala ta'irin yatiru bi janahihi, ko kuma wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fukansa a cikin sama, kowane iri ne. Allah ya ce illa umamun amsalukum, su ma mutane ne al'umma irinku, suna da sarkinsu, suna da shugabanninsu. Da za ka je cikin tsuntsaye, ƙila ba ka rasa honorable a cikin su ma, ba ka rasa hakimi, ba kamar da tururuwa take, tana da hakimai, tana da gati, tana da komai. To duk wata halitta da Allah ya a bayan ƙasa, to tana da tsari irin nata, da mulkinta da komai, da bayi da ƙanana da manya da mawadata da sarakuna da waye. Umaman amsalukum, haka Allah yake tsarinsa. Da Allah zai yayi maka hijabi kuma zaka gani. Haka aljanu, haka duk wannan tsarin haka Allah tabaraka wa ta'ala yayi. Saboda haka Allah ya ce illa umaman amsalukum, irin ku ne, da arzikinsu da komai da halayensu da komai haka suke. Allah ce ma faradna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari a cikin littafi na Lauhil Mahfuz wanda ba mu rubuta shi ba. Duk abin da ka sani zai faru da wanda zai faru har ila mil qiyamati, Allah ya san da shi, ya rubuta shi, ya sa masa ajali, kawai jira ake lokacin da zai faru. Kamar yanzu duniya ce da kake ganin ta nan, duk abin da yana faruwa a duniya fa an riga an gama. Ran da za a haife ka, da ran da za ka mutu, da ran da za ka yi aure, da ran komai Allah ya gama.
Wata rana Imamu Gazali, Allah ya ƙara masa yadda, ya taɓa ba da labarin wata ƙissa akan wani bawan Allah da Allah ya bashi ilimi, ilimin gaske. Aka ce idan ya zazzaga ilimi sai ya tambaya, akwai mai tambaya? Ka san in malami ya ƙoshi da ilimi, to baya shayin a kawo tambaya kowace iri, yanzu nan zai feɗe ta. Ka san malamai sun kasu kashi, ina jin ko uku ne aka ce. Akwai malami maciji, akwai malami ƙadangare, akwai malami na uku na manta. To malami dai maciji, abin da ake nufi shine ka san shi maciji kana taɓa shi da kai masara. To malami maciji shine kana tambaya zai baka amsa, saboda ya haddace komai a kwakwalwarsa, ya tara ilimi. Kaga irin sama liman kenan. Akwai kuma malami kadangare wanda in ka tambaye shi sai ya shu ya daga kai. Ka san kadangare zai daga kai, sai ya yi nazari, sannan sai ya tuno sai baka amsa. Akwai kuma malami na uku, shi kuma in ka tambaye shi sai ya tafi gida ya bincike, ya duba, ya duba, in ya gano ya faɗa, in bai gano, kaga irin mu kenan. In mun sani mu faɗa, in ba mu sani wace to ai haƙuri a je gaba. To haka kowa da yanda yake. Da Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay. To shi wannan malamin malami ne wanda duk abin da ka tambaya zai baka amsa. To sai rannan sai wani ya tambaye shi, saboda ya ga ya ƙoshi da ilimi, har yana ganin kansa. Shi kuma Allah baya son ka ga kanka. In dai zaka ji kanka cewa kai wani ne, to Allah sai ya nuna ma kai ba komai ba ne. Ranar sai wani ya ɗaga hannu ya ce, malam, ina tambaya. Ya ce, me tambayar ka? Sai ce Allah ya ce kulla yawmin huwa fi sha'ani. Allah kullum a cikin sha'ani yake. Wani sha'ani Allah yake yanzu? Ai malamin nan sai wuta ta ɗauki. Sai ce ka bari sai gobe. Wa faqa kulli zai ilimin alim. Allah ya san yana mashi bai, wato bai sani ba. Washe gari da aka yi karatu, wannan mutum ya ɗaga hannu, tambaya ta ta jiya. Ya kalle shi ya shuru, ya ce ɗan yi haƙuri sai gobe. An ce da ya tafi gida ya yi alwala ya yi sallah, sai da ya kwana yana munajati da Allah, yana wa Allah magiya, yana kamun kafa da manzon Allah Akan Allah ya buɗa mishi ya gane wannan tambayar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ce ya kwanta bacci sai ga sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da shine sai manzon Allah yake gaya mishi, inna lillahi umurun yubdiha wa la yabtadi'uha. Yana bashi wannan amsar, da gari ya waye aka zo majalisi. Ai kan ya ƙara sama ke tambaya, ina wannan mai tambaya? An samu amsa daga tushe. Sai ya ɗaga hannu ya ce gani. Sai me tambayar ka? Sai ce kullu yawmin fi sha'an da Allah ya ce, me ake nufi? Sai ya ce inna lillahi umurun yubdiha wala yabtadi'uha. Ai al'amuran Allah gaba ɗaya bayyana su kawai yake, ba ya fara su yake yi ba. Yana faɗa haka sai wannan mutum ya ce salli ala man allamaka fil manami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi salati ga wanda ya sanar da kai a cikin bacci. Kaga kenan wannan mutumin kila ma mala'ika ne. To haka ake so, idan baka sani ba, ba abin kunya ba ne. Malam, ina tambaya kaza, a ban sani ba, bari je in tambayo, bari in je in bincika, ba shikenan ba. Amma yanzu akwai malamai wanda komai aka tambaya sun sani, kamar kwamfuta. To Allah ya kiyaye. To shine Allah ya ce to ma faratna fil kitabi min shay, ban ba komai a cikin littafin Lauhul Mahfuz ba. Summa ila rabbihim yuhsharun, sannan zuwa ubangijin su za mu tashe su. Nan za mu tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Abinda muka yi kuskure, dama mu ƴan koyo ne, Allah ya yafe mana da mu da ku gaba ɗaya. Za mu ci gaba da fassara kuma diwanin Maulana Shehu, Allah ya ƙara masa yadda.